Alhamdulillahi, cikin iko Allah da rahamarsa yau za mu zo muku da wani babban al'amari, la'akari da za mu kawo muku wasu mafatihul Qur'an 29, amma ba za mu ambace su ba ne, sai dai mu buga muku misali. Misali, Alkur'ani mai girma akwai surorin da ya buɗe su da haruffa, irin misali Bakara tana ɗauke da alif lam mim, to ire-iren su har zuwa sura ta ƙarshe ya ce suratu Nun. Idan mutum ya ƙirga daga surorin da ke ɗauke da irin waɗannan haruffa daga Bakara zuwa suratu Nun, tana su ne surori guda 29. To menene asararin da ke cikin irin waɗannan surori da suka fara da irin waɗannan haruffa? Wallahi tallahi suna ɗauke da sirri ajiban, wanda ya sani ya sani, wanda bai sani bai sani ba. Kuma za mu ɗan faɗi kaɗan ne, sauran bayanai ku nemi su a wurin malamanku. Suna ɗauke da asararu na ban mamaki wurin tabbatar da abu, wurin samun fatahi da buɗi. Yadda malamai suke cewar Allahu a'lamu bi muradihi bi zalik, to Allah shi ya san me yake nufi da waɗannan haruffa. To wallahi sirrin da ke cikin su, ka riƙe wani alad dawam a ce kullum in garin Allah ya waye kana karanta waɗannan, kana buɗe waɗannan surori 29, karanta wannan ayoyi mafatihu ɗinsu. Amma yadda ake yi shine zaka ce Bismillahir Rahmanir Rahim, alif lam mim, Bakar. Sai kuma ce Bismillahir Rahmanir Rahim, alif lam mim, Al Imran. Haka zaka taho daga nan, zaka taho har zuwa haka zo ka irin su qaf, sad, duk kowane, amma sai ka fara da Bismillahir Rahmanir Rahim. Duk su hamin hamin ɗin nan, ka haya ainun swad swad, duk waɗannan sai ka fara da Bismillahir Rahmanir Rahim, sannan sai karanta aya. Kowane za ka fara da Bismillahir Rahmanir Rahim, sannan sai karanta wannan haruffan nan na wannan aya. Bakin nan haka za ka karanto su. Mutum ya ƙirga daga Bakar zuwa suratul Nun, surori ne 29. Idan ka karanta su gaba ɗaya, ka yi wa Annabi salati, ka yi tawassuli da su, ka roƙi duk abin da kake so, Allah yana yi. Akwai wasu abubuwa a ɓoye wanda ba za mu bai bayanin su ba a nan, amma na tabbatar da duk abin da ake so ya tabbata da wannan mafatihul Qur'an yana tabbata. Assalamu alaika ya Rasulallah.